Alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Hello? A haka za a ci gaba da sayan kaya a wurin ku? Ka ce mini mai delivery yana zuwa tun jiya.
Ai na haɗa masa kayan tun jiya ya kawo miki.
Bai zo ba, babu wanda ya kira ni.
Kina nufin bai kawo kayan ba, Hajiya? Tun fa jiya na haɗa masa na ce ya kawo miki kayan nan.
Gaskiya ban ji daɗi ba gaskiya.
Hajiya, ki duba WhatsApp ɗinki, na tura miki kayan kicin ɗin.
Ka turo a WhatsApp? To bari in duba. Zan duba yanzu. Me haka? Alo? Me na ga ka turo min? Kayan kicin ne haka? To gida 'yan bori za a kai kayan? No, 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 ba abin da na ce ba. In za a nemo kawai ma bari. Na san yadda zan yi. Bashi kawai.
Hammak Kitchen, tabbas a nan za ku samu duk kayan kicin da kuke buƙata a faɗin jihar Kano. Za ku iya samun mu ta TikTok, Facebook, Instagram, sannan kuma muna delivery nationwide.
Siyan nagari, mayar da kuɗi gida. Hamma Kitchen su ne na ɗaya a kayan kicin.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a kasuwar Tarauni, Abba Hamisu Plaza, Block A, Shop number 8, da kuma shagonmu da ke DGTS Plaza wanda yake kusa da Trust Academic Sharada, Phase 3, Ja'in.
Me za ya rudar da ni ko kuma ya zautar da ni, bayan na sani duk tsanani Rabba zai min magani? Ko ka so ni ko kuma ka ƙi ni, ko dai ka karni, ra'ayinka ne. Wanda ya yi ni ya san da ni a halin da ya yi ni ikonsa ne.
Daina kuka Aliya, manta da zancen duniya, ƙarya bata danna gaskiya, Allah zai miki magani. Aliya, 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 Aliya.
Aliya, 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 Aliya.
Dariya ba so bane ba, Cuta ba mutuwa ba, maɗaci bai kamar zuma ba. Ubangiji ya san da ke. Daina damuwa Aliya, karki takura wa zuciya. Lafiya ta zarce dukiya, addu'a ba za ta faɗi ba. Aliya, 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 Aliya.
Ina ji kamar babu gata gare ni, ina so na san duniya ina zaki kai ni. Ina yin biɗar wanda zai yi ƙarin bayani. Wace Aliya kaina ma ban sani ba.
Daina kuka Aliya, manta da zancen duniya. Ƙarya bata danna gaskiya, Allah zai miki magani.
Aliya, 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 Aliya.
Aliya, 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 Aliya.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya.
Wallahi baka isa ba. Ai yanda ka je kai kwance kwance ka ɗarka yan nan ciki ka kunsa mata ciki, billahi lazi sai ta haife. Wa za ka yi wayo? Wa za ka yi wa kilaroro? Ni za ka kalla ka yi wa kilaroro ko kwashi? Wallahi yanda ta ɗauka haka za ta haife. Alabashi idan ta haife ɗin sai a kawo maka in ma auren ne, inda gaske auren ne ba yaudara ba, sai a auren ba bayan ta haihu. Wa za ka cuta? Eh? To tun da ba haka ba ne ba dama mai gida tsaya. Tun da dama ba haka ba ne ba, to dama ni buri na ai ya amsa ko cewa ciki cikinsa ne, to sai ta haife. Wallahi abin da ka shuka sai ka girba.
Yanzu idan baka gaya mata ita matanka ba, ni mahaifiyarka da na haife ka ba za ka gaya mun ba?
Ba komai, na ce ba komai. Babun da yake damuna. Wata matsala ce shi dan adam a raba shi da matsala. In matsala ce a dan gurin aiki haka ake dan samun da dai ta je ta dan dawo, ba wani abu ba ne ba fa. Da Allah dan Annabi ku bar wannan magana. Gashi nan na sa miki 200, ki je ki cire wannan abin da Allah, kin ji?
Gaskiya ko 10 miliyan za ka samu ba zai yi na zubar da cikin nan ba. Na riga da na aikata kuskure a baya, na yi tarayya da mijin da ba nawa ba, ba zai yi kuma ƙara yin wani saɓon Allah ba.
To me yake nufi? Haihuwarsa zaki ki?
Yanzu dai abin da ya fi mana ni da kai, ka je ka samu iyayena a yi magana.
Yanzu ni Jamiliya zan yi na sanar da Aliya wannan abin. Na yi wa Safiya ciki, kuma iyayenta sun ce ba za a zubar da cikin nan ba. Ga kuma abubuwa suna neman rikicewa, Aliya tana neman sani. Dan Aliya ta sani ina zan sa kaina. Kai, gaskiya dai na aikata abin da bai dace ba wallahi, Allah na tuba. Wannan tsautsayi ne ya kai ni ba matata ba kawai na ce inna lillahi wa inna. Allah ka fitar da ni daga cikin wannan yanayi. Wallahi ban san inda zan sa kaina ba.
Latifa.
Na'am.
Kin ga yanzu dan malam bai zo ba da wuri yau, kuma tun da ya ce ya taho yana hanya, ko me ya tsare shi?
Ina jin watakila zai na hanya, zai zo insha Allah.
Allah ya kawo shi lafiya.
Wai ke me kike dubawa ne tun ɗazu waya sai wani murmushi kike yi?
Kai dakta kenan. Wallahi wani Nobel aka tura min yau bai fi kwana 3 ba kenan, shine nake karantawa.
Aikin kenan.
Aikin kenan dai kan yaron nan waya.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam. Kin ga ɗan malam ya zo.
Wa alaikum assalam.
Yau.
Sai yanzu?
Da Allah ku ɗan yi min afuwa fa da Allah. Kun san harkar makaranta idan aikin ya cakuɗe wa malam to ni nake ɗan kakkama masa, da Allah a yi haƙuri da Allah.
Ai ba damuwa, ka san yau da gobe sai Allah. Kana ma da ƙoƙari ai, sai dai kawai Allah ya saka maka.
Amin amin, Allah ya saka mana baki ɗaya.
Amin.
Kuma ke ma ƙoƙarin da kike yi akan mahaifiyarki, Allah Ubangiji ya baki lada.
Amin.
Allah ya baki mai yi miki.
Amin.
Kuma Allah ya nuna mana rana aurenki. Allah ya baki miji na gari.
Amin.
A haɗa min har da Hannatu, ita ma Allah ba ta miji na gari, aurar da su in huta.
Har da ita ma Hajiya?
Har da ita gaba ɗayan su Allah aurar mun da su ya ba su miji na
To Allah ya ba mu baki ɗaya.
Amin dan girman Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Hajiya, ya Abuja? Yaushe za ki dawo to? Don so nake in kin dawo mu zauna mu tattauna mu sa ranar da za a yi ma yaran nan aure. Don ni bana so gaskiya ya wuce sati 2. To shi kenan. Na fahimce ki. Ai kishiya masifa ce, musamman ma ƙawar da za ta ci amana ta aure miki miji. Kar ki damu, insha Allahu zai rinka zuwa. To shi kenan. Allah ya dawo da ke lafiya.
Hajiya?
Na'am.
Hajiya Saratu ne?
Ita ce.
To ai gara ta da a yi faka-faka a ɗaura wa yaran nan aure. Ni wallahi na ƙafuta da a zo a yi wannan auren. Dan da ya je ya ɗauko mana wannan mai auren, wannan mai suyan aure akan titin, na rantsi da Allah gare ta da a zo a ɗaura auren su da Zainab ya fi kwanciyar hankali. Harkar girma kenan.
Ta za ta dawo insha Allahu.
Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin.
Dama na shiga ɗakin ki ne na ban ganki ba, na hango ki ta window shine na ce bari in.
To, ina nan muna waya da ita.
Masha Allah, Allah ya dawo da ita lafiya.
Amin.
Mu koma cikin falon mana Haji.
To mu je.
Ki daina yawan sa damuwa.
Wannan munafukan mai awara. Kai Allah dai yayi mana wannan masifa.
Ki rabu da masu awaran nan.
Allah ya kiyaye mu haɗa jinsi da mai awara.
Kin gani ko? Kin ga wannan?
Kai, masha Allah sun yi kyau.
Kin ga a baya aljihu biyu ake yi.
Kai, masha Allah.
Ma kin gane na yi guda huɗu ko? Za a siya sosai.
Me zai hana? Kina kallon abubuwa inda suka yi bala'in kyau kamar na ƙasar waje nan da ake kawowa. A. Ina kwa gidan cin abincin nan da muka je? Waɗannan 'yan fashin da aka kama su, ɗaya daga ciki ina ya tafi ƙasar waje, har ya samu aiki.
Kin gani dama da a ce matasanmu suna samun aiki, da ba abin da zai sa su je wasu ƙasar neman aiki, da a nan za su zauna su yi sana'arsu.
Ita kuma wannan wadda take yin baran nan, mai irin laluran nan takin nan da muka je gidan nan nasu, ita kuma in janga miki ta daina bara kwata-kwata. Mahaifinta dan bata ga shagonsa ba ya barin ƙasa jama'a sai cika suke yi kaya tsir-tsir a ciki. Alhamdulillah.
Allah zai ji ƙan mahaifiyata.
Amin dan nabi'in rahmati.
Iya Bintu. Ni fa ina da wata ɗan damuwa.
Aliya, damuwa kuma?
Gani nake kamar Jamilu yana cikin matsala.
Ai Aliya, babu abin da ya gagara Allah. A ci gaba da yin addu'a. Ubangiji Allah ya kama masa waraka. A tattara komai a miƙa wa Allah.
Allah ya yaye masa abin da yake damunsa, mu ma ya yaye mana 'yan uwa musulmi. Babu abin da ya fi ƙarfin Allah.
Ok, sallama ma ba dole ba ce ya ke hajiya mai awara.
Hajiya kuma? Ya sunan na macen Ifritu ne? Ifritu ko?
Ifrituwa.
Shi ne zaka kira ta da hajiya.
Karuwar Lagos mai awara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuka bayin Allah me na muku? Bawon Allah me na ma zaka kira ni da wannan mummunan kalma? Me na taba tsare maka a rayuwa?
Ke mace amana, mace.
Karuwar ba ta Lagos ba ce, karuwar Kano.
Ka manta da wannan, duk abubuwan da kake faɗa mata sun mata kaɗan. Ke kaska rabu mai jini yaya? A kaska rabu mai jini.
Bata fara ma ba su ya auren ba. Abin da za a yi.
Wanda take fifita soyayyar kuɗi akan soyayyar Allah da Annabi.
Dan Allah dakata, dakata. Ya za ku zo har gurin sana'a na ku ce min mutunci? Ban gane me raɓan mai kuɗi ba. Me tsakanina da kai da zaka fara kira na, zaka fara gaya min irin wannan kalmomin?
Bari miki bayani.
Me tsakani na ita?
Wannan abokina ne. Ya daɗe yana son ki, ba zai iya rayuwa ba ke baya liƙa hotunan sa a bangon ɗakin sa waye waye duk dai kin gane? To ba zai yi yanzu ki raina mana hankali ki ce ba ki san da
Malam dan Allah dakata, idan ya daɗe yana sona shi da kansa ya taɓa zuwa ya ce yana sona, za ku zo ku ce min mutunci akan me?
Kai ka ji wani shirman banza, sai na ce miki ina son ki, ke karamar yarinya ce? Duk zariyar da nake hau.
Hauka ake yi.
Kaga cin mutuncin nan ya ishe ni, dan girman Allah nan sana'a nake, ka ku tara min mutane, ku tafi ku bani wuri, ba na son irin wannan magana a wajen nan, ku tafi ba na so.
Ke mai awara kike ko me ya ga wata sana'a? Awara ne ko me mai awara za a kira ki ne ko me?
Kawai dan dai aurarta da magi ne ba zan ci mutuncin auren ba amma
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Amina mai awara ba. Duk inda zaka je in dai ka ce Amina mai awara an san awara sana'a ce, sana'a nake, amma ba za a taba kira na a ce Amina mai zaman majalisa daga wannan gindin inuwar sai wannan inuwar ba.
Ke?
Sana'a nake yi.
Ni yake kira mai in ban kwaɗa miki mari ba Allah ya fi albarka.
Da bala tsaya.
Billahi azim sai na kwaɗa miki mari.
Tsaya bala, tsaya bala. Da
Kamaruwa. Na ce kamaruwa. Yattawa a ƙofar gida ka zo kamare ta tana yin sana'ata. A kan me za ka mai tukunna, kai waye tukunna za ka zo kamar ta ƙofar gida?
To amma
Ba haka kawai ba sun zo sai cin mun mutunci suke har karuwa wannan abokin nashi ya kira ni da shi.
Inna lillahi wa inna Idan na ce mata ki ji tsoron Allah,
Inna lillahi wa
Babu babu wanda ya kira ki da karuwa.
uwanki malami ne mai ƙarya dan wuta ne. Wallahi.
Ba wanda ya ce ya za a yi mutum.
To abin tambaya ma tukunna, abin tambaya ma tukunna, ku yanzu me ya kawo ku nan ku zo ku ci mata mutunci a ƙofar gida a kan me?
Muke fa. Wallahi awara muka zo siya.
Awara za mu siya.
Muka ga
To ba za su da muku ba. Ba za su da auren ba, ku tafi ku ba mutane wuce.
To ai kuɗin mu yana hannun.
To shikenan.
Kar ka mun zancen banza mana.
Ta ba mu kuɗin mu to.
A ba za ba kuɗin ba, an kiya ba kuɗin. Kika ga an zo za mu ki irin mutuncin ki sa ihu bar jama'a su taru. Haka ake sai wannan gasar min katon ya zo ya miki duka ɗaya kin faɗa nan gurin. Waye a gurin yanzu banda Allah ya kawo ni? A irin wannan da kin gan shi ma a hanya zai wuce, sa ihu a taimaka miki, haka ake yi.
Insha Allah.
Ci gaba da sana'a ki da Allah.
To baba.
In na shiga gida ko dawa suka ki sa ihu in fito.
To baba.
Wayyo Allah na, na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na biye wa son zuciyata. Yanzu idan asiri na yi to ni ya zan yi? Kai, na je na aikata abin da Ubangiji baya so. Idan matata ta san da wannan abin ya zan yi kenan?
Tanimu. Tanimu. Wai don Allah me yake damunka? Ka ƙi ka gaya min me yake damunka. Ya kamata ka faɗa min, ba ka san ko ina da taimakon da zan iya maka ba.
Wani na ce miki wani abu yana damuna ne?
Ko shikenan na je na yi aiki na dawo na gaji, ba zan zo na kwanta ba? In na zo na kwanta shikenan wani abu yana damuna? Ko in na gaya miki abin da yake damun nawa maganin sa zaki min ma tukuna.
Ai baka san tawa baiwar da Ubangiji ya min ba. Wataƙila idan ka gaya min, zan iya gaya maka yadda za ka yi ka samu mafita.
To na ji yanzu dai na ji, je ki. Ki je ki ji da abin da yake damun ki, ni ma ki bani na ji da abin da yake damuna da Allah Aliya. Haba.
Shi kenan Jamilu, amma baka ɗauke ni a bakin komai ba.
Wa ya ce miki haka? Ni na ce haka? Ni na ce ban ɗauke ki a bakin komai ba? Ni ban faɗa ba.
Allah ya huci zuciyanka Jamilu.
Amin.
Masoya product ɗin Muhibs Ultra Shine Formula, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Muhibbat Abdulsalam, Mrs. Hassan Giggs, wato ta miƙa sun bakina. A Muhibs Ultra Shine Formula muna siyar da skin care, wato mayuka na gyaran jiki, sabulai, scrub wanda zai gyara miki jiki ki kyau. Sannan muna ba da magungunan gargajiya kamar su maganin sanyi, wato infection, sanyin mara kenan, akwai na sanyin ƙashi, akwai na sanyin ƙirji ma, akwai magunguna na su diabetes, akwai magungunan high blood pressure, magunguna kala-kala ma har da na istimina'i. Sannan muna da kayan gyaran aure, yawwa, da na maza da na mata, na azarum. Ina mazan da zaka ga cewa suna da matsala gurin azarum, to muna da magungunan ku masu kyau, agbara gidi gangan original. Muna da kaya wanda zai sa ki samu martaba a gurin mijinki ya mutunta ki. Sannan muna sayar da dogayen riguna, mayafai, takalma, jakukkuna, hijabai kala-kala, hatta kayan umra da aikin hajji idan kuna so mu muku muna yi. Sannan idan lefe ma kuke so mu haɗa muku muna haɗawa, har kayan kicin. Ke dai nuna mana kicin ɗinki, sannan ki bulbulo mana kuɗi kuma za mu gyara miki gida. Za mu gyara ki, mu gyara muku amarya ta tas-tas in and out, fata ya ƙyalli, sannan ta martaba gurin miji. Kamar yadda kuka sani, babu inda magungunan mu ba sa zuwa. US ne, Canada ne, Italy ne, Chadi, Niger, Saudi Arabia da ko'ina a faɗin duniya. Kuma kun sani yar mun gada ce, ni da kaina nake haɗa magunguna na da kaina. Kuma idan aka zo gurin gyaran fata ma, shi ma ni da kaina nake haɗawa. Kar ku manta, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce, gado ne daga gurin uwata, ita ma kuma ta gada daga gurin kakanta. Allah ya ji kansu da gafara, amin. A Muhibs Ultra Shine Formula mun ƙware sosai a online business. Za ku iya samun mu ta WhatsApp akan wannan layi da za ku gani a wannan bidiyo. Sai na ji ku. Ku bulbulo kuɗi in bulbula muku kaya, sannan in bulbula muku bayani.
Gaskiya amaryar nan ta yi kyau. Ai ni ba ma iya amaryan ba, ki duba 'yan matan.
Wanga aiki sai mai shi domin dai ni na saba.
Amma ba don ketawa ba ce, shigan nan taki da ta ƙawayenki ta ƙayata ni, komai ya ji.
Ok, shi ya sanya ka zuba ido tun ɗazu kana ta kallon su kenan.
A'a, duk ba aikin ki ba ne ne?
A'a, ba daga ni ba ne.
To na waye?
Aikin FMK Clothing Nigeria Limited.
Ku tafa FMK.
Kuma kada ku ɓata lokaci, sai ku yi maza ku garzayo Kantin Kwari, Unity Road, shago mai lamba 146 da 147, ko a filin parking, shago mai lamba 27, 28 da 29 'yan tebura, ko a gidan Zita daura da Sani Abacha Stadium, shago mai lamba 9 da mai lamba 10, ko kuma shago mai lamba 1446.
Da Allah Aliyu, kira min waya Alhaji, ina ta kiran shi kamar ta shiga kuma sai ta katse.
Ok. Yau, ina wuni Abba? Ina gajiya, ya aiki? Eh, za ma magana ne.
Hello, salamu alaikum Alhaji. Ya subhanallah.
Kashe waye?
Na gano. Eh, na gano abin da yake faruwa. Kawai abin da na fahimta ba ya son magana da ni ne. Shi kenan.
To Hajiya, ba dai wannan ba, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Kin san halin Hajiya Saratu. Allah ne kaɗai ya san me ta je ta gaya mishi a kanki. Ita ta ɓata ki. Ita ta ɓata ki a wajen shi. Amma ki yi haƙuri.
Ba komai. Kuma duk abin da ka faɗa gaskiya ne. Amma zan nuna mata na riga ta shaƙar iskar duniya. Kuma zan nuna mata ko wace ce ne. Yauwa, duk abin da take takama da shi a makaranta ta ta koye shi. Saratu kenan. Ba komai.
Ki haƙuri Hajiya.
Duk wani sirri na riƙe miji ai ni na nuna mata yadda ake yi.
Amin. Amin. Amin.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Akramakallahu. Akramakallahu.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah.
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 Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Sannun ku da zuwa.
Masha Allah.
Na'am.
Alhamdulillah. Da farko ni sunana Baffa Sani.
Na'am.
Ga kuma dan uwana.
To, Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Madalla.
Wato dama an yi min bayanin kuna hanya.
Eh.
To kuma tunda na ganku na ce to ai shikenan.
Eh, alhamdulillah.
Kwarai da gaske.
Wato kamar yadda shi Adamu ya kwatanto mana gidan.
Na'am.
Muka kuma samu muka zo a matsayin wakilai nashi.
Allah sarki.
Eh, mu gaba ɗaya iyaye ne a wajen shi.
Allah sarki.
Kuma mun zo ne akan maganar neman masa auren yar wajenka.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Wallahi kuwa.
Ai yayi kyau.
Eh.
Sannun ku da zuwa.
Sannu fa.
Wato ba sai kun mun dogon bayani game da Adamu ba.
Haka ne.
Ni gaskiya na riga na gama gamsuwa da lamarinsa.
Alhamdulillah.
Kuma tsawon lokaci na riga na fahimci irin wato yanayinsa da kuma yadda yake tafi da al'amuransa.
Na'am.
Ba abin da zan ce akan wannan al'amari sai Allah ya sanya albarka.
To, amin, amin.
Allah ya sanya albarka.
Amin, amin.
Madalla.
Amin, amin.
Sannu.
Amin.
Madalla.
Kuma muna baka haƙuri akan abin da Hajiya ta zo ya kasance ya haƙuri.
Wanda ai wannan wani abu ne wanda gaba ɗaya muƙaddara ya wuce.
Ya, insha Allah.
Eh, ya wuce ai babu wani abu ai. Kuma rayuwa ce.
Wallahi.
Duk irin wani abun da kake gani dama jarraba irin wannan takan faɗo.
Gaskiya ne, wannan haka yake malam.
To kuma in ka ci jarrabawar.
Gaskiya ne.
To in Allah ya da ku shikenan nasara tana
Wannan haka yake.
Saka da alkhairi.
Alhamdulillah.
Allah ya ƙara girma.
Amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin ya Allah.
To kamar yadda aka saba, wannan kuɗi ne muka zo da su 300,000 Na mun gani muna so kamar yadda yake a al'ada muka zo muka ce mu zo a gabatar da su.
Na'am. To. To alhamdulillah.
Na'am.
Duk da ke dai ka riga kai magana al'ada.
Eh, haka ne.
To ba za mu ce al'amarin ya zama babu kyau ba. To amma duk irin wannan ni ina ganin kamar mu a nan gidan ba sai mun tsaya mana ta wannan bibiye bibiyan ba.
Allahu Haka ne.
Ko ba haka ba? Kuɗi har sun kai 300,000, to kuma me za a jira?
Gaskiya ne malam.
Ni na ganin Malam Sani ne sunan ko?
Eh.
Wato kada mu bata lokaci.
To.
Tunda Allah ya sa kun zo da mota.
Eh.
Kurun ku zagaya ku je ko goro da alewa ku siyo. Zan fita yanzu in yi wa makwabtana magana kurun mu daura aure da a wuce gurin. Wannan kuɗi ya kai 300,000, me za a tsaya na wani wai wani gaiso uwa da uwa da wani wani.
Alhamdulillah.
A daura aure kurun.
Alhamdulillah.
Adamu ɗana ne.
Shikenan.
Kuma na gamsu da shi.
Wannan abu ya zo cikin sauƙi.
Gidan nan, tun saboda haka kan Amin ya
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara girma.
Amin ya Allah.
Allah ƙara girma.
Babu komai.
Na Sunusi.
Na'am.
Mu je.
Akaram kala, to bari mu je mu.
Zan jira ku.
Insha Allah.
Zan jira ku, zan fita da makota na magana.
To malam.
Da kuma sauran almajirai. Eh, babu komai. To madalla. Madalla.
Kaji malam.
Alhamdulillah.
Kaji mutane na abin nan.
Juma. Juma.
Magana ce a buɗe kunne. Haba kai ga AJ Traveling and Tours ya iso.
Kullum ne waya sai ku ce mini sai satin gaba. Lokaci kuma yana ƙurewa. Kar ka manta faɗan Ladi, wancan karan ma fa haka aka yi a lokacin tafiya aikin haji. Da ƙyar na samu na cimma burina. Ka duba fa gashi fa yanzu fa hotel ma da muke cikin sa fa duk mun cinye guzurin.
Ai kawai ki rabu da shi Hajiya, ki kashe wayan nan kurum. Dan Ladi kawai rena mi rena ke wallahi. In da ni ne da tuni na yi maganin sa wallahi. Haka kurum saboda rashin mutunci satin mu biyu a hotel muna biyan kuɗin hotel, ka bar mu mun baka kuɗin mu gaba ɗaya. Kawai da zama agent tun da kana dan uwanmu bari ka cuce mu.
Wayannan daga jin wannan masifa da suke da agent.
To idan da hali mana ka taimaka musu su ma su ci garaɓasan da muke ci.
Na ji abin da ke faruwa, in ba damuwa zan haɗa ku da agency na gaske. Sunan wannan agency AJ Travel and Tours. Ni shaida ne, sun yi min sun ƙara. Kin ga yanzu jirgin mu nan da awa 1:30 zai tashi. Ba umara ku je ba?
Umara za mu.
To bari in haɗa ku an gama. Ta ba da shawara in haɗa ku kuma ku ci moriyar wannan agency.
Saka maka da alheri.
Ko kun san AJ Travel and Tours Limited sun buɗe ofishi a Zoo Road, Maika 7 Plaza, ofishi mai lamba 34? Sai ku hanzarta don yin biza ko sayan tikitin jirgi domin tafiye-tafiyen ku na yau da kullum. AJ Travel and Tours ba ma saɓa alkawari, biyan buƙatar matafiyi shine burinmu.
Ko ina za ka je ka biyo AJ, lallai za ka gaskata zance.
Zara, me ya faru ne ke wani ɓata ranki haka kamar wanda ke wani aka wani laifi?
Ba za ka gane ba wallahi, raina ne ya ɓaci. Ni ce kenan ban da aiki sai siyan data, daga na siya 'yan mintuna a ce min ta ƙare. Wannan abin ai da ciwo yake, kullum ban da aiki sai asara akan data, ɓannan kuɗi.
Yanzu aka wannan ne kike ta ɓata ranki haka?
Damuwa na da kai kenan, ba abin da kake ɗaukar shi serious, me abin dariya a nan?
Okay. Kada ki damu, in dai wannan ce matsalar, daga yau zan kawo miki ƙarshen ta insha Allah. Ba ni wayanki. Give me your phone. Okay. Tunda ba datan bari in buɗe Wi-Fi nawa. I mean hotspot actually. Okay, za mu je Play Store. Da kin shiga Apple Store ɗinki, za ki rubuta Sharu Data sai ki downloading ɗin application ɗin kai tsaye. Zai nuna miki open, zaran kin buɗe sai ki rijista da su domin samun ingantacciyar data mai rahusa da kuma ingantaccen network ba ɗaukewa. Yanzu dai an zo ƙarshen matsalan ai ko?
Yanzu dama ka san da Sharu Data ka bani ina ta asaran kuɗaɗe na?
Ai ban san da wannan matsalar ba shi yasa.
Ba wani sai ka ce ba ka siya min data.
To ko da ina saya miki data ai ba zan san da cewa kina fama da damuwar yadda suke cinye miki data ba.
Amma na ga account a jiki.
Eh, wannan account ɗin a duk lokacin da ka buɗe ka ɗauko application ɗin Sharu Data za su baka random account wanda shine zai zamo kamar reference ɗin wannan account ɗin ya zamo naka. Kuma ta nan zaka dinga sayan data, ta nan zaka dinga sayan airtime wanda zaka dinga kira da shi.
Sai a samu kuɗin sayan data.
Wannan kuma ai ba matsala ba ne, dole in yi sarauniya.
Domin samun ingantacciyar data mai rahusa, za ku iya shiga Apple Store ɗinku da ke kan iPhone ko kuma
Play Store a kan Android phone ɗinku, ku ɗauko wannan application ɗin mai suna Sharu Data.
Za ku iya zuwa domin ƙulla alaƙa ta kasuwanci tare da su.
Za ku iya tuntuɓan su a shagon su da yake number 16
da ke Lokoro Plaza B a nan Farm Center Kano, ko kuma ku tuntuɓe su akan lambobi kamar haka. Sharu Data mai inganci da rahusa.
Amma gaskiya Rashida, yan uwan mahaifinki ba su kyauta min ba kwata-kwata wallahi. Kawai ba tare da na sani ba tare da wannan ba kawai sai a je a daura aure. Wannan ai rashin mutunci ne. Yanzu haka ya dace abin da suka yi? Amma ba su kyauta min ba.
Kwata-kwata ban ji daɗin wannan abu ba.
Hajiya ina wuni? Hajiya ina wuni? An wuni lafiya? Mun je ɗaurin auren Adamu da Amina dai mun dawo lafiya. Allah ya ba su zaman lafiya.
Yanzu tsakani da Allah abin da Adamu ya yi min ya kyauta kenan?
To ai Hajjaju ya haƙuri ki ɗan sauko.
Wallahi Hajiya.
Wannan fushin duk ki sauke shi. Ai abin da yake faruwa shi ma Adamun bai san za a yi wannan harkar ba. Sai da muka je gidan muka zauna da bawan Allah baban ita Amina. Da yake dattijan arziki ne, ya yi mana kallon mutunci da dattijantaka. Sai ce abin da za a yi su ba sa wannan duk al'adun, kawai a zo a ɗaura aure.
Gaskiya ne.
Aka kirawo liman, muka yi shawara, muka je muka siyo 'yan kayan goro da alewa ko?
Gaskiya ne.
Aka zo aka ɗaura auren nan, shi ma ba shi da laifi.
Gaskiya.
Hasali ma ina kyauta zaton kunyar ya zo ya haɗu da ke yake shi sa har yanzu bai shigo ba.
To amma yanzu tsakani da Allah haka ya dace? Ni fa ba wai hana auren nan ne ba.
Shi aure dai Hajiya muƙaddari ne. A yi haƙuri a sa musu albarka, Allah ya ba su zaman lafiya.
Muna ganin wannan Wannan dai ba laifi ba ne ba.
Shikenan ko?
Hajiya. Wannan ba laifi ba ne ba. Tunda dai addinin musulunci ya amince da a yi haka. Kuma dama hakan shine addinin musulunci ya gindaya sharaɗi akan a dinga haka. Duk wasu abubuwa da ake yi al'adu ne suka kawo su.
Shikenan ba damuwa, ni daman ba hanawa ne ba. Ca nan ya zo ya auri zaɓi na tukunna. Idan ya auri zaɓi na, in ya so sai ya koma ya auri ita Amina.
Wannan abu ne mai sauƙi. Tunda yayi nashi zaɓin, nashi zaɓin ma sai a yi.
Ba matsala ba ne.
Ai ba komai. Duk muna nan insha Allah, a dai sa musu albarka.
Fatan mu Allah ya ba su zaman lafiya.
To shikenan. Amin.
Hajjaju.
To sannunku.
Yawwa.
Yawwa.
Madalla.
To ku shigo mana ku dan sha wani abu ko?
Eh to ai.
Ku shigo. A ku shigo.
To ka mu je. Da dai ni a hanya nake amma dai mu je. Mu je. Sai wani kallon mutane ba gaisuwa. Ko?
Oyoyo momi.
Oyoyo, yar autan momi, sannu ya kike?
Sannu da hanya.
Ya na same ku?
Lafiya kalau.
Yawwa, sannu da zuwa.
Yawwa. A'a ke tsaya tsaya, kar ki gudu, tsaya. Zo nan. Ai bai kamata gudu ba. Mun yi magana da mahaifiyarki kuma na fahimce ta. Duk abin da kika yi na yafe miki, na ƙyale ki. Amma ina so ki kiyaye. Dan Allah ki kiyaye kada haka ya sake faruwa. Kin ji ko?
Insha Allah Daddy.
Good.
Na gode.
Yawwa.
Thank you so much Alhaji na.
Ba damuwa.
Na ji daɗi sosai.
Sannan kuma in addition, ina miki congratulations. Ta yi min bayani. Ina miki murna matuƙa gaya.
Yawwa.
Na gode Daddy.
Yawwa, kuma akwai babban kyauta da Alhaji ya bani na baki. Ki je ɗaki ki jira ni, in na taho zan baki.
Na gode Daddy.
A to ai ba sai ta tafi ba, ko da wata magana.
A'a, ta je dai. Abule. Na kan dai.
Wallahi Hajiya, tun ranar da kuka yi tafiya suka dan samu saɓani da Aliyu sai suka bar gidan.
Na fa yi waya da ita jiya. Ba ta nuna min ba ta gida ba.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki, abin da Aliyu ya yi daidai. Na ji daɗin yadda hukunta ta. Ko bai mata hukunci ba, idan na dawo ni da kaina zan hukunta ta in kore ta.
Alhaji, san da dawowa.
Yawwa.
Haba Alhaji, wai laifin mene maka ne ina ta san da zuwa san da zuwa ko kallo na ba kai ba? Ha.
Haba da Allah, kin ce san da dawa na ci yawwa, domin kike so miki dan Allah. Me kike so ne na amsa miki.
To ai gani ne ina taima sannu amma gaba ɗaya hankalinka ba a waje na yake ba. Wannan wani irin rashin muhimmanci ne?
Bayan jin ƙarshe abinci saboda na san kun dawo a gajiye za ku buƙata.
Wallahi kamar kin sani dan awon mu 8 a airport ma kafin na mota su. Allah miki albarka, je ki albarka.
Lala be fast. Ko in fassara miki turancin? Baturiya.
Gaba ɗaya gani ne ina ta magana kawai hankalinka yana wani waje abinka.
Da Allah dakata. Bokan ya reza. Duk irin abin da kike da kulle-kullen da kike wallahi na sani. Duk irin gurin bokan da kike yau na sani.
Boka Reza. Yau kuma haka na zama Alhaji? Ba shakka na gano inda matsalar take. Burinki ya cika. Munafuka algunguma, duk wannan kulle-kullen masifar ke kika je kika kullo shi. To kin gama naki, ni kuma ki saurari nawa.
Alhaji na.
Kaga dai tunda na shigo ban ce mata komai ba.
Gaskiya ne.
Ban ma san tana nan ba, ban ma mata magana ban san me matsalanta ba.
Gaskiya ne.
Ni kaga tafiya na ciki.
Kin ga ai bari in zo mu tafi mu ban mata falon.
Da dai ka tsaya zai.
Ta miki sanda zuwa kuwa?
Ban da matsala da wannan inda na da kai.
To shikenan, dala ki gyara min ɗakin nan sosai. Zan zo same ki.
Ki a gama algungumancin ki. Gani dai kana gyara za ka bi ta mana tun da ka riga ka zama rogon namiji. Ai sai ka bi ta.
Duk kulle kullen ki na sani wallahi, kuma wallahi ba zai ci ni ba. Na riga na gaya wa Allah. Da abin da kika na sani. Bokanya kawai.
Ni ina nan.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah tabaraka wa ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala a cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba, da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1 saman Bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10 saman Bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Sannu. Sannu, sannu.
Yaya haka?
Allah so.
Yaya haka? Yaya za ku ɗauke shi ci za ku kai shi waje?
Gara mu fita da shi waje. Ciwon nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa.
Yaya ni da na gaya maka, ni da na gaya maka, magani daban ne, sauƙi daban ne. Yaushe mutum yana fama da irin ciwon da bai kamata a kai shi asibiti ba, ci da ku kai shi ƙasar waje. Muna da wata kyauta da Allah tabaraka wa ta'ala yi mana wacce ba ku sani ba, wanda nace ku bari in ƙaraso da shi yanzu wajen ku ga aiki da cikawa. Malam Abdulrazak wata baiwa ce da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yi wa kowane irin bawa ita. In dai ya zo ya ɗaga hannu ya yi addu'a, kai ba ma sai ya zo ba. Namban waya kawai idan ka bayar ya magana da kai, duk irin ciwon da yake damun ka, Allah Ubangiji zai baka lafiya. Malam bismillah. Bari ku gani.
Sunansa? Sunan shi Alhaji Suleiman.
Alhaji Gwadabe.
Wannan zafin ciwo ne malam.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Wonderful.
Baba? Baba? Sannu baba.
Alhamdulillah. Lafiya kalau. Alhamdulillah. So madalla, ina dan bayani da zan yi. Masha Allah eh. Idananku ya gane mu duk irin musifar da take tare da kai ta aljini ko ta jifa ko ta sammu ko ta makaru, kai da ciwon ma da ba a san irinsa ba. Idan Allah Ubangiji ya maka ta goma shi ka haɗu da Malam Abdulrazak, sauƙi ya samu, ba kuma sai ka gan shi ido da ido ba, wayarsa kawai za ka buga. Malam Abdulrazak a shekarar bana in Allah ya yarda da shi za a sauke farali, yana ƙasar Saudiya. Daga nan kuma in ya dawo zai je India, daga nan in ya dawo zai je Dubai. Duk mutumin da yake buƙatar ƙarin bayani, yake son ya ga Malam Abdulrazak bisan abin da yake damunsa, to ya nemi wannan lambar wayar tasa. In Allah ya yarda ta kan wa'annan lambobin wayar tasa Ta nan ne za a haɗu da shi a magance dukkanin abin da yake damu.
Hakika na ga zahiri, duk larurar ta same ka, ɓangaren aljanu ne, bugewa aljanu, neman yin ruƙiya, cututtuka na jiki, da ka sami Malam Abdulrazak, insha Allahu sauƙi ya samu.
Sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gai. In dai magana iska ne ko sihiri ko baki ko ma wace irin matsala, in dai kayan magani baka san ko menene baka, to ka ɗauki lambobi na. In Allah ka ɗauki lamba ta ka kira ni duk inda kake, in dai na yi maka aiki za ka samu biyan buƙata da ikon Allah. Wannan baiwa Allah ne ya yi ta.